Zara kashi na 15. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Zara kashi na 14 mun tsaya ne a inda Rahila ta farka yayin da ta a inda Dr. Ahmad ya batta. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. In ban koya ma dakta hankali ba, ba suna na Rahila ba lallai. Ta furta cikin kuka. Ƙofar ta soma jijjigawa amma ba alamun zai buɗe. Komawa ta yi ta cure jikinta tana rawar sanyi. Ranar Ahmad kam ya sha tsinuwarta ba adadi. Washe gari sai misalin ƙarfe 11 na safe ya samu fitowa, don sai da ya tabbatar da Zara ta warware har ta soma gabatar da ayyukanta sannan ya shirya ya fito. Ko da ya iso ofis, aikinsa ya soma yi, don shi ya manta da ya yi ajiya a toilet nasa. Sai da lokacin sallar azahar ya yi ya dakata da komi ya nufi toilet don ɗauro alwalansa. Ba ƙaramin razana yi ba sanda ya ganta kwance dafe da ciki sai juyi take yi. Wani uban tsaki ya ja ya daka mata tsawa. "Zo ki fice min kafin in kakkarya ki." Jiri na ɗibanta ta miƙe ta zo ta raɓa ta gefensa ta fice. Fasa shiga toilet ɗin yayi ya biyo bayanta. "Ke!" Ja ta yi ta tsaya kusa da ita, ya matsa ya sakar mata mari mai kyau. Ta tafi luwu, bai tare ta ba har ta kai ƙasa, ta kuma bige hannunta da ta ji targaɗe jiya. Ta ko ƙwalla ƙara. "Yi min shiru ko in baki mamaki yanzu. Rahila, dan Allah ki fita rayuwata. In ba so kike na illata ki ba," ya furta a hankali. Shiru ta yi tana kallon sa, wanda hakan ya hasala shi. "Kin ji ni ko baki ji ni ba?" ya faɗa cikin tsawa. "Na ji," ta amsa tana mai jifansa da mugun kallo. "Good, you can go." Ya nuna mata hanyar fita idanunsa kulle don bai son ganin ta gabansa. Ficewa ta yi cike da alkawarin ɗaukan fansa a kan shi ko a kan ‘yar gold ɗin matarsa. Cike da takaicin wawancin Rahila ya koma toilet, sai da ya wanke tas sannan ya ɗaura alwala ya fito ya tada sallah, don ko ya ce zai je masjid time ya ƙure, ba zai samu jam'i ba. A nan inda ya idar da sallah ya yi calling number Zara. "Hello sweetheart, ya kike? Kin yini lafiya?" "Alhamdulillah my dear hero." Ɗan murmushi ya saki jin sabon sunan da ta bashi yau. "Ya jikin naki? Hope you are getting more better." "Yeah, sosai na samu lafiya. Dan zan iya yin tsiran gudu da kowaye ba tare da an cuce ni ba." Kazib dai bai da kyau ko da da wasa ne. Astagfirullah, ta furta cikin ‘yar dariya. "Amin. Food of my soul." Ya furta shi ma cikin ƙaramar murya haɗi da dariya. Ita ma dariyar ta kuma yi tana mai jan yaji cike da tsokana. "I will catch you soon, baby." Ni ba baby ba ce, baby sai dai su Nabihat ai. Oh, na manta yanzu Zara ta san sirrin Ahmadu fa. Ta tashi a yarinya ta koma mommy. Dariya mai ɗauke da kunya ta saki, haka suka ci gaba da hiransu cike da nishaɗi, wanda hakan ya taimaka wajen mantar da shi lamarin Rahila. Ko da ta isa wurin motarta da ƙyar ta iya driving. Gidan su ƙawarta Lawisa ta nufa, kafin ta isa ta kira ta cewa ta fito kan layinsu ga ta nan zuwa. Tana isa kuwa ta same ta har ta iso. Gabar motan ta buɗe mata ta shiga, ta miƙa mata key. "Kai ni gidan gyaran targaɗe mai inganci ƙawata." "Subhanallahi, me ya same ki haka ƙawalliya?" "Dr. AA Modibbo ne ya yi min haka, don wulaƙanci kuma ya wurga ni cikin toilet. Ya yi tafiyarsa, sai yanzu ɗin nan ya zo ya buɗe ni tare da sadakin mari, wanda ya kusa maida ni kurma. Wallahi baki ji yadda nake ji na ba, don rabona da abinci tun abincin ranar jiya." Dariya Lawisa ta ƙyalƙyale da shi har da riƙe ciki. "Amma Dr. AA ɗin nan ya iya iskanci original. Don Allah dubi yadda ya mayar miki da fuska kamar na birin wasa." Ta kuma kwashewa da dariya. Cikin fushi Rahila ta kai mata duka a baki, a take lips ɗinta ya fashe. Ihun azaba ta saka tare da kiran "Allah ya isa, muguwar banza kawai." Dariya Rahila ta soma ita ma da fuskanta kamar horo don kumburi. Fisgan motar Lawisa ta yi a fusace tana cewa, "Muguwar banza kawai, maganin iskancin ki kenan ai Dr. Ahmad ɗin." Banza ta yi da ita har suka iso wani gida mai ɗauke da ginin gargajiya. Iso suka nema aka yi musu. Bayani suka yi wa dattijuwan abin da ke tafe da su. A take ta duba ta gano targaɗe ne. Ba jinkiri ta soma gyara mata, aiko Rahila ta sha ihun azaba. Har da su fitsari, don sai da maza yaran tsohuwar suka riƙe mata ita da kyau aka samu daman gyara mata hannun.
Lawisa dai tana gefe a rakuɓe cike da jimami. Daga gidan mai gyara, pharmacy suka biya aka bata magani. Lawisa ta maida ta gida tare da yi wa ummanta bayanin ƙaramin accident ta samu. Shi yasa jiya bata dawo gida ba. Ba wani ƙwaƙƙwaran bincike uwar ta amince tare da yi wa Lawisa godiya. Abinci ta nema ta ci, sannan baccin wahala ya ɗauke ta. Son, yaushe za ka cire matar mutane wai a ranka ne, ka fiddo da wata ka yi aure, ko ka samu kwanciyar hankali, mu ma iyayenka mu samu. Dad, na faɗa ma tuni na cire ta a raina, kawai ban samu wacce ta kwanta min ba ne. Amma dai da na samu zan sanar da kai ai. Ok, Allah ya taimaka ya sa ka samu a kan lokaci. Amin. Mominta ta amsa tana mai zama gefen Dad ɗin. Murmushi ya sakar mata ta kanne masa ido ɗaya cikin sigar ƙauna. Da sauri Zainul ya miƙe ya nufi room nasa cike da jin kunya. Ƙanwarsa Ramla ce ta biyo shi tana dariya. Rankwashi ya bata ta dafe wurin baki ture ta juya. Ya yi nufin kamo ta ta zille da gudu. Dariya ya sa tare da furta, "Allah ka haɗa ni da abokiyar rayuwa mai ɗabi'un Zara a komi da komai. Amin." A taƙaice, bayan komawar Zainul Spain wurin mom nasa ya ƙarasa jinyarsa a can ya warke sarai. Sai ya yi ta roƙon mahaifiyarsa da ta dawo wurin dad nasa, ta kafe ita ba za ta komo ba, ta bar Naija kenan har abada. Tunda danginsa sun kasa yadda da ƙaddararsu su amshe ta tunda ta musulunta yanzu. Da ƙyar ya ciyo kanta shi da ƙanwar shi ta amince za ta dawo. Sannan ya komo kan mahaifinsu da magiya, shi kam dama a shirye yake. Ba wani turjiya ya amsa, don haka ta tare da ita suka dawo Najeriya. Wani limami ya maida musu aurensu suka ci gaba da rayuwarsu cikin inuwa ɗaya da yaransu. Zainul ya zo ɗaurin auren Zara amma bai bari idon sani ya gan shi ba. Ya bar wurin, dama ana gobe ɗaurin auren suka dawo, to a labarai ya ga sanarwan shine ya zo a sace. Ranar kuwa da zazzaɓi ya kwana, kuma a ranar ya yi wa kansa alƙawarin cire ta a ran shi, ya duƙufa neman zaɓin Allah. Allah kuwa ya amsa mishi don yanzu bai jin komai a game da ita, sai abin da ba a rasa ba, wanda wannan kuma sai a hankali zai ɓace masa. Malam, tun da ka ce mugun abu ba zai yi tasiri a kansu ba, don suna da yawan yin azkar, to yanzu meye mafita? Don wallahi sai na ɗau fansa a kansa ko kan matarsa, sannan zan ji daɗi. Mafita ɗaya ce, ki rabu da su, inda hali ma ki fice a rayuwarsu don gudun wulaƙanci fiye da wanda ya taɓa yi miki kwanaki. Don haƙiƙa ƙasa ta nuna ba zai taɓa auren ki ba domin baki taɓa burge shi ba, kuma taurarinku ba za su taɓa haɗuwa inuwa ɗaya ba. Numfashi suka sauke a tare ita da Lawisa. To malam, mun gode, ga wannan a sha ruwa, sai an jima. Lawisa ce ta yi ƙoƙarin furta hakan tare da ajiye masa kuɗi, ta janyo hannun Rahila wacce ta koma kamar gumaka, jin ba za ta taɓa yin nasara a kan su Ahmad ba. Miye mafita ƙawata? Haƙuri ita ce mafita. Kai, impossible, wallahi sai na koya masa hankali, ta furta cikin ƙaraji. To ni kam na gaji da gararan ba a gari kamar wasu ledoji. Look at the time, it's almost 6 p.m. Kuma tun 8 a.m. muka baro gida. Sannan duk inda muka je bayanin ɗaya kenan, ba nasara dai ba nasara dai. Amma ke kin nace dole sai kin ɗau fansa, alhalin ke kika kai kanki wurinsa ba tare da ya kira ki ba. To a gaskiya na gaji haka nan, ki maida ni gida in ya so ki ci gaba da gantalinki ke ɗaya. Gaskiya I'm tired. Bata tanka ba ta yi wa motan key don ba ta da ta cewa a lokacin, amma ƙasar ranta wani ƙuduri take saƙawa. A take ta saki murmushi, yes, wannan kam dole ne, ko ba a rabu ba a sha wuya kam. Me za ki yi musu kuma? It's my own affairs, not yours, and it's left for me. So it's better keep your mouth shut for asking me such kind of questions. Oh, all the best. Amin in har ya kai zuciyarki. Banza dai da ita don ta san in ta biye mata yanzu za su raba abin kallo saman titi. Zaune suke a falo, ta yi filo da cinyarsa, hira suke yi ƙasa-ƙasa. Zuwa can ya sunkuyo da kansa ya soma kissing ɗin bakinta. Tun tana biye masa ta ga ya soma sakin layi. Wa, yaya? Wai me ka sha ne haka? Tun jiya kana abu ɗaya, amma a ce baka gamsu ba? Akan haka fa gashi har ofis yau ka makara zuwa. Janye riganta yayi ƙasa, ta yi saurin gyara kayanta, ta miƙe da hanzari ta bar mishi falon. Dafa kansa yayi, ya Allahu, me ya haddasa min jin irin wannan buƙatuwan ne wai? Ganin bai samo amsa ba yasa ya bi bayanta don bai jin zai iya jure wannan abin da yake ji. At Big Mal, Kallonta yake kamar ya taɓa ganin fuskanta, amma ya manta a wani guri ya taɓa ganinta. Wurin biyan kuɗi ta nufa cikin takun ƙasaita. 10,000 ne kuɗinki, Hajiya. Gashi, ya miƙa mai amsar kuɗin 10K da aka sanar da ita su ne adadin kuɗin kayan da ta saya. Kallo ɗaya ta yi masa ta gane shi, harara ta cilla masa ta yi wucewarta ba tare da ta yi masa godiya ba. Kallon mamaki ya bi ta da shi. Da alama ita ta gane ni kenan, ya ce cikin ransa. Tura fingers nasa ya yi cikin sumarsa yana murmushi. I got another Zara. Ya Allah, ka taimaki bawanka Zainul ta so shi kamar yadda na ji santa a lokaci ɗaya ya kama ni. Ya kuma sa gidansu ba sa da ra'ayin auren dangi irin na gidansu Zara. Amin ya Rabbi, sweet bros. Ƙanwarsa Ramla ce ta amsa. Juyowa ya yi cike da annashuwa. Oya, ba komi, ki zo mu bi bayanta. Kada ta ɓace mana mu yi ta bulayin neman ta. Suna ganin gidan da ta shiga suka juya ba tare da ta lura sun biyo ta ba. Yaya, look that charming estate. Allah ya yi min kyau sosai. Tsarinsa mai burgewa ainun. Kallon estate ɗin ya yi, ya kauda fuskansa don tuno masa da wasu abubuwa da ya yi can baya. Sai kuma ya samu kansa da mai yin horn a gate ɗin. Gateman ya buɗe masa ya shiga ya yi parking a parking lot ɗinsu. Tare da kife kansa saman steering ya yi shiru. Yaya, dama ka san masu gidan ne? Lil sis, gidan su Zara kenan. Fito mu je mu gaida Modibbo sai mu wuce. Cikin sanyin jiki ta fito ta biyo bayansa. Ƙasar ranta tana ta yaba girman gidan da tsarinsa don sosai kyawunsa ya tafi da imaninta. Modibbo ya yi farin ciki da ganinsa, ba su jima ba suka yi masa sallama. Ya so su shiga ko'ina su gaisar da su, amma sai Zainul ya kawo masa uzurinsa tare da yi masa alkawarin dawowa ta musamman. Ƙawalliya, ya dai? Na kwana biyu kina cikin nishaɗi fiye da koyaushe. Ke dai bari ƙawata. Tarkon da na ɗana ne ya kama kurciya, yanzu haka ana can ana wahala a maimakon jin daɗi. Ban fahimce ki ba, Rahila. Oh, forget about it. Na manta ke ɗin 'yar adawa ce da lamarin. No, ki sanar da ni dai ko da abin da zan ce a kai. Fansa na ɗauka ta hanyar tura mishi sha'awar ta mai raɗaɗi. Don kullum yana sama kamar tsuntsu. Hakan kuwa ya sa masa soma wasa da aikinsa. Don na samu labarin ba kullum yake shiga hospital ɗin ba. Subhanallahi. Me na yi musu haka alhalin kin san an ce ko me za ki yi musu ba zai sa su rabu da juna ba? Ya, na sani. Ko ba su rabu ba, ai a sha wahala, balle na san dole ta nemi saki don wuya. Kin ga ko bai aure ni ba, na raba shi da abar son shi. Haka ita ma na raba ta da masoyinta, na jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya kenan. Ta ƙarasa cikin ƙyalƙyala dariya. Rahila, ina ga ke jinin Iblis ce. Haba, wannan ɗaukan alhaki har ina? Wallahi tir da halinki na dabbancin nan. Dalla kada ki ishe ni da soki burutsun zantukanki, kuma Allah kika sake kirata da dabba, yanzu zan nuna miki aikin dabbobin. Wallahi duk yadda muke da ke zan iya cire imani na miƙa masu Suwaiɗi ke su yi wa tandar da suka so da ke. Afuwan ma, duk yadda kika yi musu daidai ne, don ban manta yadda ya maida miki da fuska ba kamar ta tsofin birrai. Shegiya, ko ba birrai ba? Dariya suka saka tare da kashewa suka fito zuwa cikin hotel ɗin don gabatar da sana'arsu ta watsewa. Zara ta bi duk ta rame saboda fitinar Ahmad ba dare ba rana. Kullum abu ɗaya, gashi abin tsoro kuma baya gamsuwa da abin, sai dai ya gaji ya rabu da ita don ganin ta gaji. Zaune take cikin ruwa masu zafi wanda ta zuba musu sabulun haɗin gasaya da ganyen magarya saboda zafin da private part ɗinta yake yi, ko ta samu sauƙinsa. Hawaye ne suka zubo mata, lallai su Zulfa ta yi jarumta. Wannan irin wahala har ina, kuma ni ba zan iya sanar da kowa ba don kunya nake ji. Maganar zuci take yi, hawaye na ci gaba da zubo mata. I'm sorry, sweetheart. Ba a son raina ba ne nima. Ban san yadda zan yi na rage jin wannan abu da nake ji ba. Ya Hero, mu soma yin azumin nan kullum har na tsawon sati mu gani ko zai ragu. Mu nemi wani malami mai nagarta da zai taimaka mana da addu'a akan lamarin. Don wallahi na soma tsorata da lamarin. Fito da ita yayi daga ruwan ya naɗe ta a towel. Sai da ya shirya ta tsaf sannan ya kwantar da ita saman chairs nasa yana shafa sumar kanta ya ce, "Shawaranki shine mafita, kuma in Allah ya so gobe zan kai wa Baba Malam ziyara Ko za mu samu mafita, don lallai ina ji a jikina da dalilin afkuwar hakan. Duk da na san ina da buƙatuwa, amma wannan da nake ji yayi daban da yadda nake. Allah ya kai mu lafiya, ya sa kuma a dace. Amin heartbeat, thank you da jajircewa. Ni ma thank you da kulawa. Hancinta ya ja, ta mai da kanta cikin ƙirjinsa tana dariya ƙasa-ƙasa. Ya yi mata kyakkyawan tarba. Zuwa can ya soma lalubanta. Rintse idanunta ta yi cike da fargaba. Iska ya hura mata cikin kunne ya furta, "Relax, rufin asirin Amadu. Ko da yau zan mutu, na ɗau alƙawarin ba zan yi miki komai ba, don haka sleep tight, sirri na." Ƙanƙame shi ta yi cike da jin daɗi. Ta lalubi bakinsa ta jira masa harshen nata ya ko damƙe. Cikin dare ramalin ya ishe shi, sai kawai ya zare jikinsa zuwa bathroom. Wanka ya yi tare da ruwa masu sanyi, sannan ya ɗauro alwala ya zo ya soma gabatar da nafila don miƙa kukansa ga Allah. Dama tun da lamarin yake faruwa dabarar soma yin nafilan bai zo masa ba sam sai yau. Abin mamaki, kashi 60% na jin buƙatar ya tafi, don haka sujjada ya kuma yi, ya yi wa Allah kirari mara adadi saboda jin daɗin matsalarsa sun soma zuwa ƙarshe. A gajiye ya shigo falo ya zube saman cushion. "Ya Allah," ya furta, "Allah ka sa mu dace da rabo mai amfani." Ya furta hakan idanunsa a lumshe. "Amin ya Rabbi, sweet hero." Idanu ya buɗe da sauri ya zube a kanta daga inda take tsaye ya hango idanunta sun yi ja kuma sun kumbura. Alamu ya nuna kuka ta yi. "Zo nan sweetheart, ki gaya min kuma menene ke faruwa?" Yana mai buɗe mata hannayensa ya furta hakan. Da sassarfa ta iso ta shige, ya maida hannayensa ya kulle. Ya miƙa bakinsa cikin kunnenta. Faɗa min abin da ya sa min ke kuka. Ba komai fa. To me ya sami idanunki suka canza colour har da kumburi? Mai nuni da kuka kika yi?" "Ummi na tuna kawai." Ta furta hakan cikin taɓe baki na son yin kuka. Ga ƙwalla ya ƙara ciko idanunta. "Abeg don't cry, my dear. Ammi addu'ar ki take so, ba yawan kukan nan ba, kin ji ko?" Yana maganar hannunsa saman bayanta yana tapping ɗin shi. "Tam," ta amsa cikin muryan kuka. "Good, sirrin Amadu." Cheek nasa ta ciza kaɗan cikin wasa ya kwantar da ita saman cushion ya haye ruwan cikinta. "Oya, cire hannunki kawai da arziki na rama cizo na."
To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin ya za ta.